Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne dai Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba kuma kamar yadda aka sani. Kafin mu ci gaba, ku garzaya ko kuma in a YouTube kuke kallo, ka danna subscribe har ƙaura ka danna da na sa wannan irin waɗannan hirar da kinka gani. Ina ke kawo muku hirar da 'yan dambe mafi yawanci. Sannan a wannan YouTube nakan kawo sauran labaran duniya da kuma shafi na Facebook na AA Funtuwa TV, shi ma da nake kawo muku labaran duniya da sauran wasannin hirar 'yan dambe da wasannin damben da kanshi da sauran al'amuran yau da kullum. Haka a TikTok. A wannan karo ina tare da ɗaya daga cikin tsaffin 'yan dambe a duniyar dambe, waɗanda alhakin fara kallon dambe na kansu, suna fara biyu ina kallon dambe. Kuma daga cikin wato wasu abubuwa da kuke gani, ko a ce mun arewa, ko a ce mun kudu, ko a ce mun mai bisa san yadda aka yi. Wato yana tare da Sani Gidan Ɗan Kande, wanda yake kai a Funtuwa muka a nan muka sa suna a Funtuwa. Da haka a dole yana bani girma saboda mu muka ɗaga shi a Funtuwa tun muna ba kai magana magana kamar da aka baka damar magana sai kai magana. A Funtuwa muka sa shi, sa dole duk inda zai ko ina zai je ya tsaya Funtuwa tukunna, ya ƙara wato ba mu girma. Masu kallon, kamar da aka san Gidan Ɗan Kande yanzu haka yana alƙalin wasa ne da kuma kula da 'yan wasan dambe, wanda ya fitar da jama'a kunya sosai a fafatar da a dambe, inda ya da gurin waƙa da kuma kudawa. Waƙa baki mai tafi daɗi. A Sani Gidan Ɗan Kande, fara gaida 'yan kallon ka.
To, salamu alaikum jama'a duniya da Jamus da Gurmaɗa da
Ba haka ke magana ba, za ka yi waɗannan magana ba haka ke waɗannan magana ba, in yi kin daidai a cikin dambe.
Salamu alaikum.
Da ƙarfi kake buɗe baki na mai.
Da kudu da Gurmaɗa da Jamus, ina muku Sallama, kuma ina muku kowa fata alheri.
fatan alheri.
Yadda muka zo wannan wurin lafiya, Allah samu tashi lafiya, Allah samu rabu lafiya.
A cikin magana na faɗa akwai ƙarya ciki? Ta farko na faɗo abun na faɗo akwai
To, Abubakar Dan Hotuwa ya kawo maganganu, yana tambaya na daga cikin maganar shi akwai ƙara. Eh, gaskiya gwargwado abinda aka zo nema dai an samu, kuma an wani samun shi ɗin daga Huntuwa har zuwa yanzu. Kuma har yanzu ina je ƙauyen mu, yawanci ina tsaya Huntuwa, akwai uwayen gidana, ina tsaya in gaishe su, irin su Lawal Sawaba Nama, irin su Alhaji Mati Babba, irin su Dogon Dogon. To, Allah da jika wanda suka rasu wanda annan kuma Allah.
To yanzu ci ga wacce ɗan kallo cikakken sunanka da kuma jihar da ka fito.
To, sunana dai Sanin Gidan Ɗan Kande, kuma na fito daga jihar Zamfara. A Zamfara ina Maru Local Government.
Ka fara dambe daga jihar Zamfara ka fara dambe ko kuma wani gari ka fara dambe?
Gaskiya daga jihar Zamfara na fara dambe, a Kano ma na fara yin dambe.
Damben wa ka fara kallo ya fara birge ka, wanda ya san shi ya ja ra'ayin Sani Gidan Ɗan Kande ya fara dambe?
Eh, to gaskiya ni ba damben kowa ni kalla ba, ba kuma
wani dambe ne ya ja ka ba.
Dan dambe ya ja ni ba. Ni abin da kai ni mayin dambe, akwai wani zama uba ka a wuri na gaskiya, don ana irin kasan ƙauye ɗin nan, ana irin zanna, ana gurub gurub na, akwai yan koko, akwai na masu yin dambe. Sai muka je irin cin kasuwa Kano ma Dutsen Gari, sai ya tuɓe gidan dambe, sai na ga yan yara nan da ko haɗa za mu yi da su ba su ima, ya na ga suka ture suna kama shi. To ni shine sa na cire riga na a ranar na fara dambe. Ni sai da aka ɗaure ma hannu ranar dan aka ɗaure ma hannu, aka ɗaure ma hannu, muka yi dambe har waɗanda ka shi wannan makaɗan da ka cewa wai ba zan buga ba, wannan makaɗan da na gama da mu, shi ya ce to wannan yaron da ku ga fara dambe yau, to ku diba ku jaraba ku gani tsoho. Shi ya ce ma waɗannan yaron wanda ku ga fara dambe, wata rana fa kuna ji kuna gani kuna na fara yin shi, to sai ya yi ƙarfin ku, kuma sai kun zo kuna bin shi a ƙarƙashin shi daga baya. To ka ji tsarin yadda na fara yin dambe kenan.
Daga kisan waye wa ka buga wanda daga ranar sunan Sani Gidan Ɗan Kankan da sunan shi fara ɗagawa a Jamus? Wa ka buge wanda ya shahara a farkon, zan iya cewa shi ne farkon wanda ya fara ɗaga sunanka saboda ka buge shi?
Eh, gaskiya ni a Jamus ba wanda na buge.
Ba a Jamus ba, nufi na a Jamus wanda Jamus suka fara ganin cewa eh, muna da wani Sani Gidan Ɗan Kande.
Eh to.
Wa ka buga ko kuma wa kuka yi dambe shi, ko da ka buge shi ko buge shi, daga sunan ka ya fara shura?
Eh, to gaskiya wannan Hoto da suna na fara daga.
Eh, wanda dan manka dawa?
Mu yi dambe da Salan Isa, don a lokacin Salan Isa gaskiya ya ƙarfi na, amma competition ne ta haɗa mu da shi, saboda akwai babban riga da 15,000 da kohi da za a ba mutum. To shi ya haɗa muka yi dambe, ga Shata zanne, muka yi dambe na Allah ban nasara na buge shi.
Rana aka yi ta yawo da ni ga Huntuwa, ko ina da ko ina ana yawo da ni a cikin Huntuwa. To kaji sanadiyar da Allah ya fara ɗaga ni kenan fara zama wani abu.
Ya 15,000 take a wancan lokacin?
A to gaskiya 15,000 ɗan a wancan lokacin tsakanin da Allah ta yi 500,000 ɗaya yanzu. Tunda lokacin kuɗin mayan kuɗin wasu ne ₦200 ba. Su ne mayan kuɗin, ba wasu kuɗi. Don waɗannan kuɗin ma da aka bani, in dai a ce aikin ƙarfi zan zo in yi, ban san zan nemo su ba in same su. Saboda in dai wani aiki zan je yi ba wai dan ban ba, gaskiya ban san ta hanyar da zan je in nemi waɗannan kuɗin ba.
Sani, ganin cewa tun a wancan lokacin lokaci ne wanda an yi damba saboda kuɗi, an yi sanda saboda jarumta, amma an fara sa kuɗi a wani lokacin koma da bayan lokacin kamar wancan Mamman ɗan sanyin na a wancan lokacin, dan kun taso daga bayan su ne.
A mu sosai kuma ba wai bayan su ba, na baya na baya na baya.
Abin da ke nufi a can sun yi kusan jarumta ne, kuɗin kalilan ne a in ka haɗa duniyar dambe ta yanzu, ya kake kallon dambe da na lokacin ku da yanzu?
Ai ni ganin ka duniyar da tara da ta yanzu, inda Allah ka san a dambe shi ba a yin mutum bai yin gaba ya dawo baya, da kama ana yin gaba ne a ƙara wayarin ɗin ɗan adam ne ya dawo baya. To ani sai ga kamar yadda in da dambe, kamar yadda aka yi da na da yanzu ina yi, ai ganin ka abin da naka nema a dambe da abin da na samu a da sai na lunka na ƙara lunka. Saboda me ne zan lunka ƙara lunka? Kamar yanzu ni yadda na gani ma uwayen gidana biyayya tsakanin yan kallon mu da yan damben mu da mutane da zan zo in gaida su na mutunci da komi da komi, ba hayaniya ba komi. To sai na ga irin yan damben yanzu ba su irin wannan. To me yasa su yan damben yanzu uwaye ba su da biyayya ne ko kuma su tarbiyya ne suka irin wannan rayuwa? To shi ne sa haka dambe ya riga ya ci gaba. Don ba abin da ma na ƙara kawo dambe ƙara ci gaba ma, waɗannan ma kamfanin wari suka ƙara shigowa, sai suka ƙara daga yan dambe, sai suka ƙara sa yan dambe suka ƙara girman kai, suna ji da kansu. Sai ga ɗan dambe abin da ya ka samu yanzu da gane ka ai duk wahala ya kai. To shine haka na sa.
An taɓa dambe aka yi kisan da ya sa Sani ya ji dama zai iya zai dawo saboda an kunyata jamawa bayan ka aje dambe ka ji ya ɓaci?
Gaskiya akwai damban da ya sa ba wai kisa ba ma aka yi, akwai damban da ya sa mu ɓacin rai da ni har Allah sai da ni. Kamar a lokacin da autan mu yana tashin shi, yana lokacin shi da kanshi ya zo ya ce a sa mai kuɗi da Dogo Mai Takwasara, aka same ₦500,000. Sai da yan kallo suka gama biyan kuɗi, suka gama komi da komi, suka shigo gidan nan bai shigo gidan nan bai zai ce ba zai yi ba. Ka gani wannan abun a rayuwar duniya, in bancin da wai ni da kamar a ce irin sa'ana ne, abokin yina ne, da ni a ranar zan iya cin riga na in ce ni wannan 500,000 ɗin na ɗauka ai wannan damban da ni. To saboda kaga ba abokin yina ba ne, kuma ni na ga yana ƙasa gare ni, da kunya in zo in ce an samu wani kuɗi ba ni aka samu, in zo in ɗauki wannan kuɗi in zo in yi wannan damban.
Ka kalla abin a matsayin zubar da mutunci
A duk da ai ba wai matsayi ba ma, na ɗauki matsayi ba matsayi ma, na ɗauki an Jamus ko ya ɗan Jamus ya fito ga harkar da ba da za a sa shi competition ya kasa yin shi. In ka ga ɗan nan a Jamus ya fito aka sa shi competition ya kasa yi, to gaskiya yana ba 'yan Jamus kunya, kuma suna kwana da baƙin ciki, suna tashi da baƙin ciki. Don da ka kalla daga wannan yanayin za ka ga dole ya za a yi wani irin kallo masoyanka za su ma kai, kuma wani irin kallo za ka ma masoyanka. Akwai wanda zai ma yau da gobe ma gobe, amma rashin yin wannan abun ka ba shi haɗin kai, kai mai abin da ya kamata, dole zai wani daga lokacin wani zai ji ya cire sonka a zuciyar shi.
An taɓa wani kisa a gabanka, duk da kai ɗan nan ne an kashe ka kashe. Kisan da aka yi a gabanka a filin dambe a yayin da kake rabon wasa, wanda kake ganin damban kana ganin cewa kai tun daga fara kisa mafi muni da gani wanda aka iya cewa wannan kisan duk da kai ɗan nan ne amma ɗan razana ka.
Ito ka san duk mai busa dambe akwai damban da za ka gani wannan zai mama za ka yi mamaki wannan kisan, wannan kuma za ka yi aka buge wannan, kuma dole a yi kisan da dole sai ka yi mamaki, don dole za a yi kisan da zai muni, ba ma wai ƙarshe ƙarshe ba. Rana ta yau ma akwai damban ma da abin da gaskiya kisan nan ban ji daɗin shi ba.
Kisan waye?
Ba aljanin wannan na Balangada da Zazuye mai, saboda shi na ƙara kawo ɓacin ran ɗan kallon mu na Jamus, suka ce ya kamata 'yan damban Jamus su bar gidan damban Ali Zuma akan irin wannan abun da mai gidan ya yi. Sun ga an buge, ya fito yana murna yana ihu, ya ji daɗin da Zazu ya buge na Balangada. To kamar shi yadda yake ɗan dambe, kuma yadda yake nutara, yake tsakiya, yake mai gidan dambe, shine adda Gurmaɗa, shine adda Jamus, shine adda Kudu. To gaskiya na sha mamakin da ya fito yana ihu yana tsalle ya kawo irin wannan abun a rayuwar shi.
Kila wani za a ce saboda an taɓa gurin an taɓa Jamus ne.
Suna kwaɗin kurɓa shi haka ne?
Ito ni ka san ni abin da sa zan ce na ba da ɓaci ba, ni dai ɗan dambe ne, don na sa in taka a bige ni. Yanzu kuma dambe mu yanzu da Allah muka dogara, da masoyanmu ɗan kallo su muka dogara da su. Saboda yanzu a ɗan kallo na Jamus in ya zo ya ce wane ba abu mu bari, in suka ce a yi abu mu yi, saboda in suka ce mana mu je ga wuri da daɗi da babu daɗi, mu je mu karya, mu je mu sauke wannan nauyin, mu riƙe musu mutuncin su yadda suka riƙe mana mutuncin. To shi na kawo ni yan kallon mu na Jamus har su ya ɓaci abu ya ɓata musu da suka kawo wannan abin da suka ce waɗannan bai kai shi.
Wani shawara kake ba inda masu tasowa da kake ganin cewa akwai wani kuskure da ku a baya kuke ganin cewa kila kun yi shi, yanzu kuna ƙoƙarin cewa kuna so ga sun gyara?
Eh, gaskiya ina bayan da mu shawara da kudu da gurma da Jamus, saboda kuskuren da mu da muka yi da mu dai ba kuskure namu ba zai kai nasu ba, saboda mutum ya diba da kyau ya gani shi dambe bai zama kullum kana tashi, lokaci ne kana raye baka mutu ba, kana ji kana gani wata rana ba da kai za a yi ba. In ka duba ka gani yau ina irin duk duniya ba da ya san ɗan tagaye, shagon ɗan tagaye ba ɗan damu ba ne, ba wanda ya san horo ba ɗan damu ba ne, a gefen gurma da ba nan shagon mada ba ɗan damu ba ne. Yanzu inda kamar lokacin da irin kamar shagon mada da ɗan tagaye suna lahiya lahiya, ba da za a zo a ci ai damben Warriors ba shagon mada ba shagon ɗan tagaye ciki. To ita rayuwa sai ka ga yanzu sai ka ga abin da aka ba shagon mada yanzu sai ka ƙungiya ba ta wuce ɗauki ₦1000 ba ko 1000 ko 15 ta ba shagon mada ya ci abinci. Amma in lokacin da yana damban shi ne dole a ɗauki 5,000 ko 10,000 a bashi, dole kuma a samun mai wurin kwanciya mai kyau a bashi. Haka shagon ɗan dagaye da sai ga yanzu ƙungiya ma ka hana shagon ɗan dagaye shiga garin dambe saboda wai bai da laya yanayin rayuwa. To su ma ka su manta Allah na idarabta kowa.
Amma kana kira ga wani kira kake ƙananan yan damben nan ka su sha rayuwar sai ne wanda suka fara?
To ka san dole za mu kira a ƙananan 'yan dambe farin wata, mu muna da matsala 'yan dambe gaskiya, saboda duk wanda haka so ɗan dambe ya gyaru ba zai gyaru ba. Inda saboda 'yan dambe ka kasa 'yan dambe arewa guda 100, to za ka samu guda 30 ne na gari, 70 sai a hankali. Kuma a cikin tsarin nan 30 ɗin su ne masu ƙoƙari su gyara kansu, su maintain ɗan kansu, su taimaka ma mutane. Wasu kuma su za su samu ne ba su taimaka ma kansu ba, za su taimaka ma yayansu ba, sai in sun riga sun tafi gaba ɗaya za su zo suna bin juna, suna bin yara, yara na musu walakanci. To haka gefen kudu, haka gefen gurmada. Ni dai shara ina ba su da Allah su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su haɗa kansu zanki zanna. Ni ina son ma a ce da son samu ne yan dambe yanzu da kudu da gurma da Jamus su samu ta ƙungiya su da kansu yan dambe su haɗa. Idan ɗan dambe mu ƙungiya laihi ne, su ba shi rashin gaske shi. Idan ƙungiya ta yi mu ɗan dambe laihi, A kwato mai yancin shi.
a kwato mai yancin shi.
Idan ɗan dambe mu ƙungiya laihi, a so ma ɗan dambe yancin shi.
A wata ƙungiya.
In ita ƙungiya ta laihi, ya kamata ɗan dambe duk garin da ɗan dambe ɗaya ƙungiya ta mai laihi, ya kamata su haɗa kansu zanna su ma su ce abin da kungiyoyi ka yi su hana ɗan dambe gida dambe gida na kayan laihi, su hana shi nan da inda zai da to haka ɗan dambe ya kamata su ma in ɗan dambe laihi ya ko ƙungiya ta ma ɗan dambe laihi, ya kamata su haɗa kai su ce su kawai gaba ɗaya sun bar wannan gidan nan gaba ɗaya da kudu da arewa da gurmaɗa, sai an zanna an sasanta lahin da wannan ƙungiyar ta yi, ya fito ya ba da haƙuri, ya ba 'yan dambe haƙuri da supporter ɗinsu, sai a da a ci gaba da inda ake.
Ta masu kallon mu, da fatan kun ga ɗan kasancewa da mu, lokaci yayi. A madadin Sani Gidan Ɗan Kande, Sani Abubakar Adam Funtuwa, mu kasance da ku a tattaunawa ta gaba. Bisalam.
To.
Yawo.